Babban zance, magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah, Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saurara da ku a cikin wani shiri namu na musamman a Salinga Pi Network. To a yau ma dai mun sake wani babban kamu inda muka kama wani ƙatoton kifi mai haɗe kifaye a cikin harkan Pi, amma zan so ya gabatar da kanshi kada in yi na e zakka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Rahmatullahi.
Kana lafiya?
Lafiya kalau, ya gajiya?
Lafiya lau. An ce mun ka zo daga Gombe.
Lalle na zo daga
Wani irin kirari ake ma Gombe? Gombawa?
Gombawa iban fari ba kwan da ku ba an tashi da ku. To haka muke a cikin harkan Pi.
Allah. Eh, to wannan kuma gaskiya.
Insha Allah.
To me kallo zai zo ya ji sunanka?
So cikakken suna na Umar Aliyu Dan Tarau.
Na Dan Tarau.
Yes.
Wato kai ne Dan Tarau da muke ta yin muryar ka nan.
To, gashi nan dai.
Kana ta tarau tarau da Pi.
Yes.
To ba shi Eh, to wannan haka yake.
Yanzu kan zai zama dan Pi.
A Ɗan Tarau, bari mu shiga cikin shirin gadan gadan.
Na'am.
Menene muhimmancin Pi ga jama'a ne wai?
To, alhamdulillahi, na ji daɗin taɓo wannan maudu'i da muhimmancin shi wannan Pi ga al'umma. Na farko dai ya kamata a fahimci ma me shi wannan Pi ɗin yake nufi. Amma duk wani abu da kaga ya zo maka sabo ko wani aka ce ma ya ga wani abu mai muhimmanci ya zo, za ka samu a taƙaice dole sai mun kalli menene shi abun, me ake nufi da abun in an faɗe shi. That is, dole sai mun samu conceptual clarification na abun da muke magana a kai. Sannan ya ne can abun yake, sannan menene dalilin da ya sa aka yi shi, suwa suka yi shi, don me yasa suka yi shi. Wannan abubuwan shi zai taimaka mana mu gane cewa to lalle yana da muhimmancin ko bai da
A matsayinka na professor, to kowane bayani da kai yanzu ka yi shi a cikin sakan 30, dalilin da yasa aka yi, dan me yasa aka yi, kuma abin nan.
So ni dai ɗalibi ne, maganan professor nan kai.
A haka nan suna faɗa, kuma ba na
Wannan kan sun faɗa don
Haka na ji sun 30 suna faɗa, ni ma na kwaikwaya ne.
To a taƙaice dai shi Pi ɗaya ne daga cikin digital currency da muke da shi a duniya wanda aka yi shi, wanda kuɗi ne da za a dinga amfani da shi amma ta yanan gizo. Ta yanan gizo in the sense that wato za a dinga amfani yanda zai dinga shigo maka, yawanci za a yi amfani ta hanyar amfani da P2P ne, ko kuma lokacin da aka riga aka zo aka buɗe harkan shi asalin Pi ɗin a kasuwarsa, aka ɗora shi tun da dama yana kan blockchain, ko kuma muna ƙoƙarin zai shigo cikin Web3 ma gaba ɗaya a dinga harkan shi. To sai ya zama kuɗi ne wanda za ka yi amfani da shi ka ɗauke shi duk duniya, inda ka shiga da shi za ka kashe shi, kamar yadda yanzu in ka ɗauki dola za ka ɗauke shi sai ka je ka kashe shi a ko'ina. So haka shi ma wannan kuɗi ne da ake so ko'ina a duk duniya ba inda ba za a je a yi amfani da shi ba, amma kuɗi ne wanda za a dinga amfani da shi ta turawa a yanan gizo. A yanan gizo nan, tunda duk abin da yake digital za ka yi amfani da shi, to dole digitally din za a yi amfani da shi. Kuma yanzu an kalli duniyar yanzu tana komawa digital. Kasancewanta tana komawa digital, to kaga akwai bukatan kuma a samo kuɗin da za ka dinga amfani da shi digital. To saboda haka
Kana ta magana digital, digital, wani zai ce to shi wannan digital din me shi?
Shine sai muka ce amfani yanar gizo din da muke magana a kai din, wanda duk saƙon da za a tura ana turawa ta yanar gizo ne, tunda yanzu komai ana amfani da shi online. To digital, duk abun da za a yi amfani da shi ta harkan wannan technology, wannan fasaha da aka kirkiro a wannan zamani, ake amfani da ta hanyar wayoyi ko kuma hanyoyin sadarwa amma na yanar gizo. To wannan kuɗi sai ya zama ko ina za a kashe shi a yi amfani da shi, wanda already dama an riga an fara shi tun daga shekaru masu dama, amma dai wanda aka fi sani aka fara shi ne Bitcoin, wanda shi wannan Bitcoin ɗin da aka kirkire shi 2009, wanda lalle lokacin da aka yi mining ɗinsa mutane da yawa sun samu alfanun su, wanda ya dinga girma dai. Bayan shi aka zo aka yi irin su Ethereum, aka zo aka yi su ga sunan su wani altcoins da su wasu shitcoins. Duk waɗannan kuɗaɗe ne waɗanda ake amfani da shi a yanar gizo.
Ba a ganin su da ido.
Ba a ganin sa da idanu.
Sai dai Nambobi kawai.
Sai dai nambobi ne da ake gani, codes ne Da za ka ɗauke shi ka yi amfani da shi. So shi wannan code ɗin, abinda ya kamata mu kula da shi, duk code ɗin nan dama creating ɗin su ake yanzu.
Ƙirƙirar su ake.
Kirkiran su ake yanzu. Musamman in ka ɗauki nambobin waya, in ka lura kirkiran su aka yi, code ne amma yana biya maka bukata. Sannan in ka ɗauki kuɗi da za ka tura ma banki, wani zai ce maka kuɗi ya shigo min, eh, imin transfer, code ka gani, ba wai zunzurutu wannan kuɗin ba. Kaga tun daga nan, tun da aka gane cewa irin wayannan bankuna ana yin irin wannan abun, to ashe duk code ne, to duk kirkiran su ake. Saboda haka da wannan da wancan din bai kamata in za ka yi accepting din wancan, wancan ma kuma ya kamata ka yi accepting ɗinsa, dan duk saboda zama aka yi aka kirkira. Inda ba dan kirkira ba kuma an dora shi a bisa fasaha da ilimi da ƙwarewa da sanin asalin cikin sirrin abun, wannan da bai jawo ya zama an yi amfani da shi a yanda ake amfani da shi a yanzu ba. Dan if it is open haka, kowa zai iya yi. Da yanzu ni ma sai in kirkiri na wancan, kirkiri wancan, wancan kirkiri sai a'a. Amma sai ya zama akwai tsarin da yake kai aka kirkire shi kuma yake biya mana bukatu. To saboda haka su ma wayannan currency din duka gaba ɗaya wannan abun a haka yake tafiya. So yanzu da aka zo aka kirkiri irin su Bitcoin da irin su wayannan, sai ya zama na kawai sai suka zama speculative coins. Idan muka ce speculative coins, daga ƙarshe kawai sai ya zama kaman asset ne, wanda yau in ka mallaki Bitcoin ko ka mallaki Ethereum ko ka mallaki wani abu da yake da alaka da shi, sai dai ka ɗaga shi ka sai da shi kaman digital asset. Ni ina da shi in saya, wancan in saya.
Wato
Sai ya zama na yawa, sai ya zama kadara. To kadaran kuma zaka duba lokacin da ya dan sauka sai ka saye shi, lokacin da ya daga kai kuma sai ka sai da shi. So kaga su kuma mutanen Pi sai suka ga to tunda haka ne, asalin dalilin da yasa aka kirkira saboda a ci gaba da irin wayannan kasuwanci, so mu me yasa ba za mu zo mu kawo abin revolution ba? Revolution in the sense that tun da wancan ya koma digital asset, yanzu Bitcoin mutane da yawa ba su san Bitcoin ba, ba in ba wanda yake cikin harkan cryptocurrency ba bai san irin wayannan coins din ba. Kuma ya za a iya same shi balle ma yayi amfani da shi? Sai zama mallakansa yana da wahala, sai mutum yana da kuɗi. Tun da lokacin da Bitcoin ɗin nan an yi mining ɗinsa lokacin 2009, in kai mining ɗinsa zaka samu guda 100, 200, duk bayan da ba a yi an same shi ba. So yau an waye gari, lokacin da aka launching shi yana $0.01. To amma yau an waye gari ƙwaya ɗaya ba za ka mallake shi ba sai kana da ya kai $20,000, wanda is equivalent to ya kai 9 to 10 million, wanda akwai lokacin da na san ya kai har kusan 40 million, 30 million, wanda in kana da Bitcoin ɗin nan wannan ƙwaya ɗaya. So ashe kaga abun yayi tasiri, yana da daraja, sai zama kaga ya koma asset ɗin nan, sai zama menene, talaka ba zai iya mallaka ba. Yawwa, talaka iri na ba zai iya mallaka ba, talaka irin wancan ba zai iya mallaka, amma na san Salinga zai iya mallaka.
So saboda haka suna ne.
Yawa, sai zama to mallakan wannan abun kuɗi kafin ka yi shi mutane su yadda da shi, ya zama kuma ana amfani da shi, tunda kana so ka yi kuɗi ne na duk duniya ko ina aka da maza a wannan. To in an ce digital currency nan, to yanzu kuɗi ne ana so a yi amfani da shi. To ya zan yi in samu kuɗi? To da hanyar da zaka samu kuɗin shine ko dai ka siye shi ko kuma wato ka yi mining ɗin shi. To mining Bitcoin sun rufe, sun rufe in the sense that bi ma'ana sai kana da kwamfuta. Wannan kwamfutan kuma ba kowace irin ordinary kwamfuta ba, sai mutum yana da kuɗin gaske, wasu injuna masu ƙarfi wanda kuma yana jawo wutar lantarki, yana yi wa ma ƙasan da ake amfani da shi din, yana generating musu wutar lantarki, yana ja musu matsala da yawa. So sai aka ce to kaga mallakan Bitcoin yanzu zai wahala, don ni dai ko kai ko wancan koko baran ce Salinga ba.
Yau ba haka ko AS.
Yawa, ko dai duwa ne. In an ce sai Bitcoin yanzu ka ware naira miliyan 8 ko 10 a baka wani code haka, Gaskiya hankali ba kowa ba ne zai yadda da wannan.
Babban aiki.
So kaga sai aka ce mai ya sai su wannan su Dr. Nicholas su kuma suka ce tun da muna so ya zama kuɗi, wannan abun da muke so yana muna so ya zama kuɗi ne, ya zama kowa zai iya amfani da shi.
wanda kowa zai iya
To dole sai suka ce problem me solution? Problem shine ana son a dinga amfani da wannan a yanar gizo, kuɗin da za a yi dinga amfani da shi a yanar gizo, yanda daga bankin ka kana transfer ɗin kuɗi da waye da sauransu. Tunda ana iya ayi a wannan, kaga kowa wanda yake da shi yana da kuɗin sa ya kai banki ne take iya masa haka. To mu kuma problem din shine wannan digital currency din muna so ya zama kuɗi, amma kuma yanzu ya zama in ka ɗauka daga kan Bitcoin, Ethereum da sauran other coins, sai dai ka saya ko ka yi mining, mining ba zai yiwu ba, sannan kuma kuɗin ya yi yawa, ba zai yi ba. To sai suka ce to wannan problem ne, me solution? Dole sai an samu accessibility yadda kowa zai samu access to wannan coins din. Ya za a samu access to wannan coins? Sai aka ce mining. Ya za a yi mining? In an ce mining, akwai talakawa iri na wanda ni in ga kwamfuta in samu mallake shi zai min wahala. To in an ce a kwamfuta, tun da wa'ancan ɗin nan a kwamfuta ake mining, to.
To wannan kuma ana so talakan talaka, wanda yake talaka tilis, wanda daga shi babu ƙasa da shi a talaka, ya mallaki wannan abun. To dole sai ya zama na yayi mining, tunda ba yanda za ka yi ka samu wannan coins ɗin, ko dai ka saya ko kuma ka yi mining. Shine the only way da za ka same shi. Sannan kuma wuce in ka ce za ka sayi Bitcoin, talaka iri na ba zai iya saya ba. Sannan ka yi mining, baka da kwamfuta. Sai aka ce to the only abun da za a yi shine waya dai, in Allah da ta dan kai ko irin gurin 'yan badarun nan ka je, za ka dan same ta 5,000, 10,000 ko 6,000. To.